Sai abu na gaba, fi'ili mudari'i dai aidan inda kuma yake ɗaukan nasaba. Fi'ili mudari'i inda yake ɗaukan sukun ya gabata, asalin shi marfu'i ne, to nan kuma zai ɗauki nasaba, shine wasali sama. Shine nasabul fi'ilul mudari, kenan yin wasali sama na fi'ili wanda yake mudari'i, aikin da ake yi haliyan yanzu. Ma'ana su'ali: mata yunsabul fi'ilul mudari? Yaushe ne ake wa fi'ili mudari'i wasali sama? Yunsabul fi'ilul mudari'u idza sabaqahu adatu nasbin min al-adawatil atiya. Ɗaya daga cikin wannan haruffan da za a zana ko kuma wanda suke rubuce nan gaba, za mu kewaye su kenan. Ɗaya daga cikin su in ya riga fi'ili mudari'i zawwa, to ana wa mudari'in nan wasali sama. Su ne na farko akwai an, akwai lan kamar yadda ke rubuce, akwai kai, akwai lamu ta'lil, akwai hatta, akwai fa'u sababiyya, akwai lamul juhud. Ɗaya daga cikin misalan nan da za mu kawo yanzu shine na an. An misalinta shine yajibu an ta'mala bi jiddin, ma'ana yana wajaba ko kuma ya kamata ka yi aiki da ƙoƙari, ma'ana ka sa ƙoƙarinka cikin yin aiki. Kenan ta'malu ne sai ya zama an ta'mala, kenan ta zama ta fi'li mudari na harafin na ƙarshe ya zama ya ɗauki nasaba. Asali ko ta'malu ne zai ɗauki damma, amma da an ta zo daga cikin huruf wanda suke sa mudari ya wasali sama, sai ta maida shi ta'mala. Sai misali na gaba, lan. Misali na lan ai linnafi fil mustaqbal, yana amfani ne kenan an zo da harafin lan, amfanin shi shine kore abin da nan gaba zai faru, shine al mustaqbal. Misalin shi a nan shine lan yubayyi alhaqu wa lan yastamirru al-batil, kamar gaskiya bata tozartuwa ya zama an walakantar da ita an ga ƙarshen ta abadan. Shine kuma walan yastamirra al-batilu, shi kuma abin da yake ba gaskiya ba, ƙarya kenan, ba zai ci gaba ba, komin tsauran komin daren daɗewa zai zama ya ruguje. To ana akwai fi'ili mudari'i biyu, yubayyi'u da kuma yastamirru. Amma a cikin wannan jumla dukkan su biyun sun ɗauki wasali sama, shine lan yubayyi'a wa lan yastamirra. Kenan abu na biyu da ke sa fi'ili mudari'i yin wasali sama kenan harafin lan. Sai mu je na uku, kai. Ai harafin kai shi litta'alil ne. Abin da ake nufi shine, misalin shi a nan shine uhibbul ilma kai uhaqqiqa ahdafi. Ina son ilimi, yani ina son in yi ilimi saboda kai, ai dan uhaqqiqa ahdafi, in tabbatas, yani in gaskatar da objective, shine hadafi na, guri na na nan gaba. To kenan yani yana son yayi ilimi dan ya tabbatas da gurin shi da yake da cikin zuciyar shi kenan. Nan uhaqqiqu ne asalin fi'il mudari, uhaqqiqu in tabbatas, sai ya zama kai uhaqqiqa, sai ya zama dalilin a kai ya zo bayan shi sai ya zama uhaqqiqa. Kenan kai yana daga cikin, kenan kai min hurufin nasb yani. Sai misali na gaba, lamu ta'lil. Abinda ake cewa lamu ta'lil shine ma qablaha sababan lima ba'daha, abin da ke gabanta sababi ne ga abin da yake bayanta. Me yake nihi a nan? Misalin shi a nan shine azhabu ila madrasa, ina zuwa makaranta, li ata'allam, dan in koya, yani dan in koyi karatu ko dan in koyi abin da naje koya. Kenan ma qablaha, abin da ke gabanta, sababan lima ba'daha, shine dalili na abin da ke bayanta. Kenan azhabu ila madrasa saboda me? Li ata'allam. Kenan li ata'allam shine yake gabato, shine sababin zuwan makarantar kenan. Kenan azhabu ila madrasa li ata'allam, ina zuwa makaranta don in koya, shine fassarar shi. Ana in ka duba a taƙaice mun kawo wasu daga ciki, wasu kuma insha Allah sai a darasin gaba. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.